Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. To gaskiya shi dai wannan yaro ya samu matsala, domin ba zan manta ba, tun yana primary school yake tsoron mata. Kuma fa yaro ne mai mugun ƙoƙari a makarantar nan. Idan aka ba shi wasu kalmomi na Turanci wanda zai haddace ya zo ya biya a gaban aji, sai je gidan ya haddace lafiya lau. Amma fa idan ya zo gaban aji ya ga matan ajin nan suna kallonsa, sai ya manta. A taƙaice kun ga kenan sun goge masa hadda kenan dankali. Kuma fa su mata suna da wani abu guda ɗaya, masu sauraro. In dai suka ga namiji yana tsoron su ko tsoron yi musu magana, to fa za su yi ta masa dariya, kuma zai ringa burge su idan suna tsokanarsa. Duk da dai mata gaskiya sun fi son namiji wanda yake jarumin da ba zai ji tsoron ya je ya ce musu yana son su ba, don hakan yana burge su domin yana nuna musu cewa kana jajircewa wajen ganin abin da kake so kuma ka je ka tambaya. To amma shi wannan yaro mai suna Haidar dama can yana burge mata ne, kuma sai suka gano cewa yana tsoron su, shine suke ta masa dariya suna tsokanarsa. To kun dai san sha'ani na mata da tsokana, musamman idan suka haɗu kuma suka gano cewa kana bala'in jin kunyarsu ko kuma tsoron su. To fa ka shiga uku, dan za su yi ta maka magana su ga yadda za ka amsa a tsorace, su yi ta maka dariya. Kamar yadda kuke gani dai gashi suna ta tayar ma Haidar da hankali. Ku fahimce ni masu sauraro, su fa mata dama ba su cika son mara kunya ba, wanda duk wanda ya gani sai ya kula. Kuma ko a cikin aji misali a makaranta ba sa ɗaukansa da muhimmanci, ko ya ce yana son wata misali daga cikin ajin, ba za ta ɗauke shi da muhimmanci ba saboda tana ganin ai kowa ma ai kula yake yi wannan. Kuma zan baku wani assignment, masu sauraro. Yanzu misali ka je wuri kwata-kwata wanda matan ba su san ka ba, idan ka je wurin sai ka daina kula su, ma'ana kawai dai sai gaisuwa ka ringa gaida su kawai, amma baka irin wani kula su, ba ruwanka da cewa kana son wata ko wani abu, to gaba ɗaya hankalin matan wannan wurin zai dawo kanka. Domin kuwa gani suke yi cewa a to shi wancan to ko dai yana da wata ce wadda ta yaga mu, a to ko mu mu kai mata ba ne ba. Za ka ga gaba ɗaya kowace daga cikinsu tana so ta zamanto ita ce ta fara ma magana, ko kuma ka ce kana son ta, ko kuma dai wani abu. Dan saboda ta saɓa wa ragowar matan nan da ke wurin, ta kece ni, ma'ana ta zamanto ita ce babbar yarinya a cikinsu. Kuma je ka jarraba ka gani, za ka faɗa min. Amma shi lamarin kunyar matan da Haidar yake yi ko kuma tsoron matansa ya yi yawa. Haba, an fi so ka zama tsaka-tsakiya, kai ba fitsararre ba kuma za ka iya kula mata ba fiye da yadda ya kamata ba, amma haka mace za ta ɗauke ka da muhimmanci, kuma in ka ce kana son ta za ta yadda. Haka ma a Islamiyya wannan yaro Haidar yake ta mugun tsoron matan ajinsu, kuma fa gaskiya yana da farin jini wajen matan, suna tsokanarsa amma yana burge su duk da haka. Idan suna cikin junansu sai kowace ta ringa nuna ai kawai tsokanarsa take, nan kuwa kowace a ranta so take ta zama farkon wanda zai fara cewa yana so, domin sun san cewa baya kula mata, da wuya ya musu kishiyar budurwa a soyayyarsu. A secondary school ɗinsa akwai wata yarinya da ta nuna masa alamu na cewa tana son sa, ta yi masa fari da ido, ta yi ta masa murmushi idan ta gansa, da ya yi mata magana sai ta ringa tsokanarsa, idan yana tafiya ta ringa kare masa hanya ta ce ba zai wuce ba, wani lokaci ta buɗe jakarsa ta kwashe littattafansa duka, ta bar masa littafin da za a yi submitting ɗin assignment ɗinsa kawai gobe, shi kaɗai take bar masa. Tsabagen tsokana ya zo ya yi ta nema, sai da ƙyar take dawo masa da su, kuma fa shegen nauyi littattafan nan gare su, amma ita ba ta gani take ɗaukan wannan littattafai, tsaba tana son sa. Kai akwai lokacin da ma take so masa snacks ta bashi idan an yi break, sai dai ya karɓa kawai ya ce na gode a tsorace, da dai sauran alamu da take nuna masa na cewa tana son sa, amma Haidar ya kasa cewa yana son ta. Ai ta ji haushi sosai har suka bar wannan makaranta, domin ita dai mace ba zuwa za ta yi ta ce maka tana son ka ba kai tsaye mafi yawancin lokuta gaskiya, duk da hakan ma dai ba matsala ba ne ba. In dai ba za ka iya daure wadda za ka zo ka furta mata cewa kana son ta ba, to ko tana son ka haƙura take, domin kuwa ka zama rago a soyayya kenan. Sai kaɗan daga cikin wasu mata wanda ni kaina suke burge ni, su ne waɗanda suke iya gaya maka cewa suna son ka idan suka gano cewa ba za ka wulaƙanta su ba, za su gaya maka kai tsaye, wane ina son ka.
Amma ba su da yawa gaskiya. Lokacin da Haidar ya kai shekara 20 da wani abu, lokacin da yake university kenan, a lokacin babu abin da ya sauya na dangane da lamarinsa na tsoron mata da yake yi. Shi fa idan mace tana masa magana ko tana kallonsa, zuciyarsa buga take yi duduf duduf. Wai yana iya ƙoƙarin yi musu magana amma sai ta yin mistake, kamar dai lokacin da wata yarinya wadda suke course ɗaya a cikin wannan university take masa magana, lokacin an ba su wani assignment ne wanda bata gane ba. Sai ta je wurinsa ta ce, "Ah Haidar, ka gane assignment ɗin nan da malam ya bayar? An ce ka iya shi sosai." Allah sarki, sai ce, "Eh, na gane." Sai ta ce, "Okay, explain please, dan yi min bayani." Sai ya fara, "Kin san cewa procedure ɗin da malam ya bayar, da malam ya mana bayani cewa preventive measures ɗin ne, hantarsa dai tana ta kaɗawa." Yarinyar ta dake tana so ta yi dariya amma ficewa take yi, "Eh, na gane." Su kan ƙawayenta sai dariya suke ta yi, suna ta masa dariya, ba ruwansu. Wato abin da ke faruwa, yawan jin kunya fiye da yadda ya kamata ɗabi'a ce ta mata. Domin mace ko maza biyu ne suke zaune a wuri ko suke ɗan tsaye haka, sai ta zo wucewa, to za ta ji kamar ta yi tuntuɓe. Ko ma ta yi tuntuɓen ma ƙafa ta ringa rawa haka saboda kunyan mazan nan. Kuma ko mazan nan suna kallonta ko ba sa kallonta, ita ji take kamar suna ta kallonta. To shine fa Haidar shigen hakan yake yi. To tunda mata sun san irin wannan yanayi, sai kuma su ga, a'a, ya namijin da muke jin tsoro ko kuma bala'in jin kunyarsa, gashi na a gaban mu yau yana bala'in jin kunyar mu. Sai su yi ta mamaki suna maka dariya. To 'yan matan nan dai cikin wannan jami'a suka yi ta yi ma wannan saurayi dariya. Haka ya lallaɓa dai, kuma a cikin jami'ar akwai abokanansa kala-kala wanda suke ba sa labarin budurwarsu, ai ni ina da budurwa kaza, ai wani ma sai ya ce mai ai mun kusa engagement, wani kuma ya ce ai kwanan nan muka haɗu ma da budurwar tawa, wani ya ce ai ni budurwata ba 'yar cikin wannan makarantar bace ba, wani irin dai wannan maganganu. Shi kuma sai dai ya ce ya shiru kawai, ya ce a ok, haka ne. Sai su ce, wai kai baka da budurwa ne? Sai ce a ni gaskiya ina ga ni sai na gama karatu gaskiya. To bayan ya gama university da shekara 3 haka, sai wata rana ƙannensa mata su biyu suka zaunar da shi. To gani suka yi su kansu ƙannensa suna da nasu samarin. Sai suka ce, "Brother Haidar, wai kai baka da 'yar budurwan nan ne? 'Yar wayan nan da ake yi da budurwa ana ɗan soyewa, kai baka da? Mu dai ba mu taɓa wucewa ta ɗakin ka ba muka ɗan jiyo kana soyewa da wata. Gaskiya ba mu taɓa ji ba. Wai kai yaya baka soyayya ne? Mu so muke mu ga antinmu fa, kuma mu zo a sha biki." Sai ce, ai kun ga ban jima da gama karatu ba. Sai suka ce, yau shekara 3 fa da gama karatunka, har sana'a mai kyau fa kake yi, kullum sai kana cewa haka, wai ko dai tsoron mata kake yi yaya? Ya ce, kai, kun gan ku, wani tsoron mata? Kawai gani nake lokacin da zan kula wata bai yi ba, na fi idan na tashi aure kawai sai na kula ta. Sai suka ce, a'a yaya, yanzu ne ai daidai, yanzu ne daidai ya kamata ka nemo ku fara soyayya, ku san juna sosai tsawon lokaci, ba sai lokacin auren yayi ba kawai sai ka samu wata ba ku san halin juna ba, ba ku san komai ba, kawai ka ce za ka aure ta. Gaskiya hakan bai yi ba. Sai ya ce, kun gan ku, to zan duba na gani, dama akwai wata da nake so haka a bayan layinmu. Sai ya kwatanta musu ita. La Asma'u ce, yaya mun san ta ai, bari za mu gaya mata, yaya za mu maka campaign. To Haidar dai baya so ƙannensa su tabbatar da cewa shi tsoron mata yake, sai ce, a'a ku bari da na sake ganin ta next time akan hanya zan mata magana. Sai suka ce to, suna da ɗan shakku haka. Kuma fa masu sauraro, ya san gidan yarinyar amma ba zai je ba, sai fakewa yake yi da wai ai bai ganta a hanya ba, ai menene da menene, wane ne da wane ne dai. Ana nan sai wata rana gaba ɗaya gidan su Haidar suka shirya suka tafi wata dinner da ake yi ta bikin 'yan uwansu na kusa. Shi ma Haidar yana wurin yana ta ganin mata kala-kala, kowacce ta ci ado ga kwalliya a fuskarta. Ta zana fata hannunta da rangaɗe ɗan ƙunshi, ga ɗauri ture ka ga tsiya. Wata kuma an nannaɗa mata gwaggwaro a gashin da ta je ɗazu ko jiya aka mata salon, washing and set ne ko relaxing na gashin. Wata kuma rangaɗa mata kitso a kai, gyale na ƙyalli.
Takalma sun saje da kowace jaka da ke sarƙafe a ɗan kafaɗin 'yan matan nan da ke wurin nan. Lamari ne wanda a duniyar zuciyar mazaje dai kai sai Allah. A Haidar wanda yake ɗaya daga cikin mazajen shi ma dai iyaye ba. To wai me zai hana ma wai? La yaya ga ta can, ashe ita ma ta zo bikin, suke cewa lokacin da suke dafa kafaɗinsa ta gefen dama da gefen hagu. Hantarsa ta kaɗa, gabansa ya fara faɗuwa, tsoro ya bayyana a fuskarsa sosai. Ya ce, a'a, ku bari idan muka je muka koma unguwa sai mata magana. Ai kam ta sha ado, masha Allah, antin tamu ta sha kyau, yaya ga ta can a tsaye, je ka kawai ka tsara ta. Insha Allahu za ta yadda. Ku bari na ce muku sai wani lokaci. Ya tsoro kake ji wallahi, suka fara masa dariya, har da wasu ƙawayensu ma suka fara masa dariya. Shi dai ya yi sauri ya bar wannan wuri. A wannan dare bayan ƙannan da kowa da kowa ya dawo suna ɗaki a kwance, domin ɗaki ɗaya waɗannan ƙanne nasa su biyu suke kwana. Suna kwance sai ɗaya ta ce wa ɗaya, gaskiya yaya sai dai mu je tunda mun santa mu yi masa kamfen, in ba haka ba sai ya tsufa ba budurwa, balantana ya kai ga aure. Sai ɗaya ta ce, eh, ba Asma'u ba ce ta bayan layin mu? Za mu je mu mata magana mana. Bayan 'yan kwanaki kaɗan da yamma, Haidar ya dawo daga filin ball, domin yana son ball sosai, musamman ma a weekends. To a daren wannan ranar kuma bayan isha'i akwai football match mai zafi na Barca Real, wato Barcelona Football Club ɗina kenan, don ni ɗan Barca ne. Da kuma Real Madrid a babban derby kenan. Yana dawowa daga kallon ball ɗin nan misalin ƙarfe 9:30, sai suka ce, yaya albishirinka? Ya ce goro. Sai suka ce ga nambar waya Asma'u. Ya ce haba, yana ta murna ma zuciyarsa yana ɗan jin tsoro har ila yau. Sai suka ce to yaya, mun gama namu aikin, saura kai naka. Mu dama kawai karɓo nambar ta muka yi, muka ɗan ce dai kana dai so kai mata magana, amma sauran aiki da yadda gaba ɗaya za ka yi ta soka ya rage naka. Ka san ba za mu iya tilasta mata ba ta soka. Sai ce namba tana chatting ne? Ka ji matsoraci, so yake dan a idan chatting ne kaga ba zai sha wahala ba, ba zai ji tsoro ba sosai, amma idan waya ne zai fi jin tsoro. Saboda haka sai ya ce namba tana chatting. Sai suka ce kai yaya, ya za ka yi chatting da ita? Ku da farko kuka haɗu kawai sai ka zo ka fara chatting da ita? Ai sai ma ta yi blocking ɗinka, tunda a ta san ka ne za ka zo kuna wani chatting tare. Ai gaskiya kira za ka yi, gobe ku yi magana sannu sannu har ku saba ta fara son ka. Sai ce to shikenan. A wannan dare ya kasa bacci, yana ta tunanin yau wai shine da nambar budurwa, shi da ke tsoron mata, sai gashi na yanzu wai shine da nambar budurwa, har wai waya zai da ita ya tsara ta, kuma karo na farko. Sai ce bari na saving ɗin nambar ta, na yi adding ɗinta a WhatsApp. Allah ya sa nambar ta ta WhatsApp ce domin na ga DP ɗinta. Shi fa wannan yaro bai taɓa kallon mace ba a zahiri na tsawon sakan 30 sai ya kau da ido. Yau gashi zai kalli 'yar mutane ya more. Tap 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 yana typing ɗin nambar yarinyar da sauri ya rubuta sunanta Asma'u GF, girlfriend ma'ana kenan to be. Yana danna save ya shiga cikin WhatsApp ya yi refreshing, sai sunanta ya nuna. Sai ce tana yi, idan ba tana yi, tana yin WhatsApp. Ya shiga ya duba DP ɗinta sai ya ganta zanƙaleliyar budurwa ce mai manyan idanu da hancinta ɗas. Sai ya ƙara jin tsoro fiye da yadda yake tunani, domin shi kwata-kwata sai dai in ta zo wucewa ya hango ta daga nesa, baya ganin ta sosai sai yanzu. Ya ce kai, wannan yarinya tana da kyau. Gabansa yana ta faɗuwa sosai. Don shi a ganinsa in zai magana da kyakkyawar budurwa ma tsoronsa ya kamata ya fi tsoro. Saboda haka sai ya fara tunani a ransa, in na kwafsa fa, idan ta ƙi yadda fa? Yana ta zulumi a cikin ransa. Ya ɗauko wayarsa ya hau yanar gizo ya yi typing a Google yadda ake hira da budurwa ta waya a karon farko. Ya fara karance-karancensa, yana ta bincike-bincikensa har ya yi bacci. Da safiya ta yi ya tashi ya yi harkokinsa, sannan daga baya ya dawo ya hau kan YouTube yana kallon videos wanda suke magana akan soyayya da labaran soyayya, yana jin kalamai wanda ya kamata ya fara yi wa budurwa a karon farko bayan haɗuwarsu. Yana ta tsorace, yana ta bincike har ya gaji ya daina, ya ɗan ci gaba da harkokinsa, amma dai abin yana ransa. Can bayan la'asar Ya shige ɗakinsa ya zauna domin so yake kira wannan yarinya a daidai wannan lokaci, saboda yana tunanin a daidai wannan lokaci ta gama aikace-aikacenta na gida. Ƙila ma tana ɗauke da waya tana kallo ko tana kallon YouTube ko wani abu dai. Shi dai haka yake tunani, gabansa yana faɗuwa. Ya ɗauko littafi da biro ya fara rubuta abin da zai gaya mata, saboda idan ya ruɗe kada ya manta. Ya fara rubuta kamar haka: "Hello, salamu alaikum, barka da yamma, Malama Asma'u." Sai ya rubuta a bracket cewa idan ta tambaya ya aka yi kasan sunanta, sai ka ce mata ai wanda ya mugun damuwa da kai ne zai bincika har ya san sunanka ko nambarka. Sai ya sa biro ya goge daidai wurin da ya sa nambarka domin baya son ta kawo zancen ya turo ƙannensa karɓan nambarta. Ya ci gaba da rubutawa: "Dalilin da ya sa na kirawo ki shine domin na bayyana miki cewa ina matuƙar son ki tun ranar da na fara ganin ki, kuma da fatan za ki amshi soyayyata." Ya gama rubuce-rubucensa da tsare-tsaren takardarsa ta tsoron mata tsaf, ya yi ta karantawa yana tabbatarwa cewa zai iya yi kamar yana hira idan suna waya ba kamar yana karantawa ba. Sai ya ɗauko waya ya fara ƙoƙarin kira, sai ce kai, bari na fara duba ko ina da kati, kada mu je ina magana kati ya ƙare. Ya duba balance ya ga cewa yana da kati sosai, sai ya ce Bismillahirrahmanirrahim, sai ya danna wa wannan yarinya kira. Bugun zuciyarsa ya fi ƙara akan ringin ɗin da wayar yarinyar take yi a ɗayan ɓangaren. Zo ka gan shi a tsorace, sai kuma ya ci sa'a a lokacin tana riƙe da wayar dama a hannunta, tana kallon YouTube, tana kallon labaran Hausa a wata channel a YouTube da ake kira Hausa Stories by Mus'ab. Sai ta ga baƙuwan namba, sai ta ɗan tsaya, sai dai ta ɗauka. Mutumin ka ya ce, "Hello, salamu alaikum." Yarinyar ta ce, "Wa alaikum salam," cikin murya mai sanyi, gaban sai ƙara faɗuwa. Ta ce, "Wane ne?" Sai ya ce, "Ina wuni?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Sunana Haidar, Malama Asma'u." Ta ce, "Haidar, wallahi ban gane ka ba." A daidai wannan lokaci ya gano cewa hirar da suke ba ta bin script, wato rubutun da ya tsara. Sai gabansa ya ƙara faɗuwa, ya ɗan yi shiru. Allah sarki, ita ta ɗauka ma network ne ko kuma waya ce ta katse. Sai ta ce, "Hello?" Sai ce, "Na'am, ina jinki." A nan wurin da ƙyar da ba ne ya ce, "Dalilin da ya sa na kirawo ki shine saboda na gaya miki ina son ki." Yana furta wannan kalma ta son ki sai ya fara yaƙe, ma'ana bakin sai ya fara karkarwa. Ma'anar yaƙe shine kamar kuka, kamar dariya, kuma kamar kunya, kamar irin kunyan nan mai tsanani. To in wannan abubuwa ukun suka haɗe, kuma idan bakinka ya buɗe yana haka, sai a ce kana yaƙe. "Da fatan za ki karɓi soyayyata." Yana cewa haka sai ta fahimci cewa wannan ne da aka zo aka karɓi lambar ta da niyyar zai kira ta yana son magana da ita. Sai ta ce, "Gaskiya sai ka bani lokaci na ɗan yi tunani, kuma ka ga ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba." Sai ya ce, "To bari na miki magana ta WhatsApp, zan turo miki hotuna na." Ta ce to, suka yi sallama sai ya kashe waya. Ya yi ajiyar zuciya kamar wanda ya yi wani babban aiki gajiya. Ya yi sauri ya hau WhatsApp ya mata salam, ta amsa, ya gabatar da kansa, ya kuma tura mata hotunansa, ta kalle shi sosai. Sai ta ce ya bata lokaci za ta gaya masa sakamakon shawarar da ta yanke, in za ta yadda da soyayyarsa ko kuma a'a. Ya yi godiya suka sauka daga kan WhatsApp. Bayan 'yan kwanaki kaɗan suna dai gaisawa, kafin nan sai ta ce masa ta amince. Haba, zo ka ga yadda Haidar yake ta murna har da tsalle. Suka fara soyayya tun yana dai rubutawa jifa-jifa abin da zai gaya mata, sai dai main point yake rubuta yanzu, baya asalin rubuta gaba ɗaya hirar daga farko har ƙarshe, sai dai ya rubuta asalin main point. Haka haka har ya fara ƙwarewa, suna soyewa da shi da budurwarsa abinsu. Yana son ta sosai, Ya cika wayarsa da hotunanta, ya kuma saka musu password saboda abokai kada suna ganin budurwarsa kuma matar da zai aura. Tun daga wannan lokaci dai bai ƙara samun matsala ba wajen yin hira da ita. Ƙannensa suna ta murna idan suka zo wucewa suka ji yayansu yana furta kalamai, sai su dinga cewa, "Allah dai ya biya yaya, a gaida anti." Suka yi ta soyewa. Sai dai matsala hankalinsa ya kwanta ne da budurwarsa kawai, yana sakin jikinsa idan suna magana da ita. Amma har yanzu maganar nan da nake muku, in Haidar ya ga mace ko kuma taron mata, sai ya ɗan ji tsoron tunkararsu, sai dai kawai lamarinsa ya ɗan rage ba kamar da ba. Ya kai mai kallo da sauraron labarin nan, shin ka kira budurwarka yau kun gaisa? Idan baka kira ba ko baka da ita, to me kake jira? To, masu sauraro, fata an nishaɗantu. Don Allah kada a manta a danna mana like da subscribe, kuma kada a manta a ringa kaɗa ƙararrawa domin a ringa sanar da ku mun sake sakin wani ƙayataccen labarin. Sannan za ka iya rubuta mana comment ka faɗi ra'ayinka game da labarin nan da ka ji. Na gode, fatan alheri, sai an jima.